له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام تعظيما لشانه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukan dangi yabo da godiya sabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai ilimi, mai hikima a cikin halittansa, mai azurtawa, mai tsara al'amuran bayinsa, abin yabo akan kowane hali. Ya yi umarni da a yi masa da'a kuma ya hane kada a saba masa, mai gafara, mai tausayi ga wanda ya ji tsoronsa ya kiyaye dokokinsa, mai tsananin ukuba da azaba ga wanda ya masa taurin kai ya saba masa. Ina shaidawa babu abin bauta da cancanta da dacewa sai Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ba za mu bauta wa kowa ba, kuma ba ma bauta wa kowa sai Allah shi shi kaɗai tabaraka wa ta'ala. Ina shaidawa annabi Muhammadu bawan Allah ne, kuma manzon Allah ne, kuma zababban Allah ne. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, da albarkar Allah da ni'imar Allah da dukkan alkhairai na Ubangiji su tabbata ga manzon tsira, da shi da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka bi su da kyautatawa da wanda suka rayu akan sunnarsa har zuwa ranar tashin alkiyama, ranar da za mu haɗu da Allah. Bayan haka, ya ku yan uwana, ku ji tsoron Allah. Jin tsoron Allah shine mafi alherin ainihin wato guzuri. Babban guzuri da bawa zai yi ya haɗu da Allah shine tsoro. Da shine ake samun dukkan alkhairi a wajen Allah. Da jin tsoron Allah ake samun dukkan albarka. Da tsoron Allah ne ake samun kariya daga dukkan sharri. Da tsoron Allah ne ake samun tsaro daga dukkan abin ƙi. Da a ce mutanen alƙarya za su yi imani su ji tsoron Allah, Allah ya ce da mun buɗe musu albarkatu daga sama da ƙasa, sai dai sun ƙaryata Allah, muka kama su dangane da abin da suke aikatawa. Fasadi ya bayyana a bayan ƙasa, a fili da ruwa da faƙo duka, saboda abin da mutane suke aikatawa. Allah ya ta ɗanɗana musu azaba su ɗanɗani wani abin da suka aikata don su koma gare shi. Daga cikin dalilin yaɗuwar ɓarna a cikin wannan ƙasa ko a cikin wannan al'umma shine yaɗuwar shirka da bid'a da zalunci da kisan kai da zubar da jini, tauye mudu, algushi a cikin kasuwanci, yaudara, ka kasa gane waye amini da za ka yi mu'amala da shi, cin amana, na kusa da kai a haɗa baki da shi a ci amana ka. Mutane yau ba a mu'amala da fuska ɗaya. Mutum ya zo yana maka dariya, kuna hira da shi, bayan kun rabu ashe maƙiyinka ne. Ka kasa gane waye naka, ka kasa gane waye maƙiyinka na haƙiƙa. Wannan shine rayuwar da ake ciki. Ga ƙullata, haushi a cikin zukatan mutane, haushi, fushi. Wani yana ta fushi da kai baka san yana fushi da kai ba, kai ma kana ta fushi da wani bai san kana fushi da shi ba. Yaɗuwar sharri da fasadi da zalunci da adawa, tauyewa albarka a cikin nomanmu. Allah ya cire albarka da yawa cikin amfanin da muke nomawa da shukar da muke, 'ya'yan itace da suke tsirowa ake samun albarka, Allah ya ɗebe albarkar a ciki. Gashi nan wasu ma itatuwan ma duk sun daina yi. Da a banza yara suke shiga daji su ta tsintan ɗinya, su tsinci kanya, su tsinci kaza. Yanzu duk in ka je dajin duk sun daina yi. Allah ya kwashe albarka. Duk mutane kuma ba su faɗaka ba, duk ba su gane ba. Albarkatu a bayan ƙasa, kogunan mu suna ta kafewa, guraren da ake zuwa ana kama kifi, ana amfanuwa, a ci, a sha, a yi sana'a, a hada-hada, duk Allah ya ɗauke. Duk koguna yawanci duk babu kifayen gaba ɗaya. An samu matsala. Abincinmu albarka ta tafi, abin shanmu albarka ya tafi, da sauran abubuwa waɗanda suke ɓarna ne suna faruwa a cikinmu ba tare da mun fargaba ko kuma ba mu ma damu ba cewa suna faruwa. Ba amfani ba, sai dai cuta da yake faruwa a tattare da mu. Ya ku yan uwana musulmi, yaɗuwar shirka a cikin wannan al'umma, bautawa wani Allah da ya yawaita, goyon bayan shirka da taimakon shirka. Mutane ka ga mutum kamar yana da aƙida amma yana shirka, binne binne, bautar wani Allah, bautar kabari, bautar ainihin wato wani wanda ba Allah ba, ya yawaita a cikin mu'amalolin mutane. Yau idan mutum yana neman duniya, ko shirka za ka sa shi zai iya zuwa ya je, ai gani yake ba a gani. Da yawa sun bar addinin su, sun bar imanin su saboda neman duniya da neman mulki da neman sarauta da neman ciniki a kasuwa. Mutum ya je ya ta shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala, ko yana neman wani akan mace ma yake zuwa ya je shirka da Allah. Bokaye sun yi kuɗi, bokaye suna ta tara kuɗi, suna gina gidaje, suna hawa motoci masu tsada, suna ta mu'amaloli na harkar kuɗi, saboda mutane an raba su da aƙida, an haɗa su da wani Allah Tabaraka wa ta'ala. Duka wannan yana daga cikin dalili na bala'i da masifu da ke faruwa a cikin wannan ƙasa.
Suka zo suka kewaye mu. Da'awa akan tauhidi ta yi karanci. Malami zai shekara da shekaru a cikin wa'azinsa da karatunsa bai kawo wata matsala ta tauhidi ya tattauna a kai ba. Da haka mutane suna da'awar suna kan tauhidi, amma suna ta aikata shirkoki a cikin mu'amalolinsu. Mumbaranmu sun yi nesa da kira akan tauhidi. Mumbaranmu sun yi nesa da magana akan aƙida. Yau an wayi gari gani ake ma magana akan aƙida wani abu ne bako, sai a ce ana neman a kawo rabuwar kai tsakanin al'ummar musulmi. An bar mutane suna ta shirka da Allah, suna ta rusa aƙidarsu, suna ta rusa addininsu. Wallahi duk wanda yake shirka da Allah, sallarsa a banza. Duk wanda yake shirka da Allah, azuminsa a banza. Duk wanda yake shirka da Allah, zakkarsa a banza. Duk wanda yake shirka da Allah, aikin hajjinsa a banza. Allah baya karɓan aikin mai shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah ya ce idan suka yi shirka, wallahi duk abin da suke aikatawa sai ya rushe gaba ɗaya. Da shubuhohi da bidiyoyi, goyon bayan bid'a da yaɗa bid'a a cikin al'umma ya yawaita. Zalunci kan daga masu mulki kar kai magana. Waye yau a cikin masu mulki yake tunanin cewa mulkin da yake yi Allah zai tsaye da shi ya tambaye shi? Idan su ya rufe, ba wannan ne a gaban su ba. Sun kiɗime, sun ɗimauce, yaya za su samu kujera? Da masu neman dawowa da masu neman shigowa, duk hankalinsu a tashe yake kawai wannan mulkin shi ake nema. Amma ba a tunanin shin an kyautata wa talaka, shin an taimaki talaka, shin an taimaki wanda ya ba da ƙuri'an nan aka ce yanzu ba shine a gabansu ba. Zalunci yayi yawa, ana ta kashe mutane a ƙasa, ana ta zubar da jini. Babu wata ƙasa a duniya da ake ɓarnar jini irin wanda ake a Najeriya a yau, kuma aka yi shiru aka zuba ido. Babu wannan ƙasar kwata-kwata. Kuma ku bincika, babu wata ƙasa yau a duniya da ake zubar da jini irin ya kai yadda ake zubar da jini a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, kuma 'yan ƙasar suka yi shiru, kuma gwamnatin ta yi shiru, ta zuba ido kuma ta ƙyale. Babu wannan. Haukar mu ta bayyana, raunin mu ya bayyana, rashin tausayin mu ya bayyana, rashin jin kai mu ya bayyana. Mun yi shiru ana zubar da jinin talakawa, kuma muna tsammani a cikin gari mu samu albarka da kwanciyar hankali. Masu mulkin mu sun yi ko in kula da jinin bayan Allah da ake shekarwa, ake tsiyayarwa. Ba damu ba, an bar malamai su ne suke ta wa'azi kawai. Ai ta kashe mutane, ba wanda zai zanga-zanga. Amma idan an taɓa jam'iyyarsu ko an taɓa mulkin su, za su yi. Wannan shi ne a gabansu. Talaka kuma shi bai gane ba, jininka bai zama na komai ba. Dole sai mun tsaya mun nuna damuwarmu da rashin amintuwarmu akan wannan bari da zubar da jinin bayan Allah da ba su sha ba, ba su gani ba, ba su taɓa ba, aka yi musu. A tashi ƙauye guda, gari guda, mutum 100 kaza a yi kisan, kuma a ɗauki bidiyo kuma a nuna, kuma a cikin ƙasar, kuma an san inda suke, kuma an san suwaye. Kowa yana kallo ya zuba ido. Ko kaji ne ka jera guda 100 ka kashe, ina jin ya kamata a tambaye ka me suka maka. Kuma ya kamata a tambayi wannan mai kashe kajin me suka masa. Ko naka ne ka je duk ka sa musu guba ka kashe su, ya kamata a tambaye ka, ballantana ɗan adam. Yan kudu suna zaman lafiya, yan kudu suna cikin bacci da kwanciyar hankali, yan arewa kuma na cikin tashin hankali. Mu ne kuma masu ƙuri'a, mu ne masu ba, mu ne yanzu yanzu za a canja mana tunani. Su ƙasan mu ɗaya, su hankalinsu a kwance, ba ruwansu da fashi da makami na hanya, ba a zuwa ƙauye guda a ƙarar da su. Mu kuma mu ne muke cikin bala'i da tashin hankali. Mun rasa wani shugaba ne zai jagorance mu ya neman mana haƙƙinmu. Ina sarakunan mu, ina 'yan siyasan mu, ina wanda ya isa? Babu. Su suna bacci hankalinsu a kwance, mu kuma mu hankalinmu a tashi. Su sun haɗe kansu suna da wata manufa, mu kuma a watse. Yanzu ake raba kanmu, yanzu ne ake watsa mu, yanzu ne ake so mu watse. In mun watse sai a samu nasara a kanmu. Har yanzu tunaninmu bai zo ba, ba mu farka ba. Duk wani abu da ka sani na fasadi da barna yana cikinmu. Zubar da jinin nan babban laifi ne. In ka zo babin zinace-zinace, mu ne a gaba. Zalunci a kasuwanci, cin haram, ba wai a ofishin gwamnati kadai ba, a cikin mu'amalolinmu. Yau ɗan kasuwa yana kasuwancinsa, bai damu da Allah ya halatta ko bai halatta ba, kawai ya zai samu kuɗi kawai.
Mara wayo ɗan ƙauye shine wai yake ƙoƙarin wai bambanta wannan halal ne ko ba halal ba. Yanzu ba wannan yayin ake yi ba. Ya za a samu kuɗi, ya za a tara dukiya, dukiyar da ba a iya tafiya da ita kabari. Mai mulki idansa a rufe ya zai samu mulki, mai neman kuɗi idansa a rufe ya zai samu kuɗi. Talaka kuma yana yana hauka, bai da hankali, bai san me hakkinsa ba, bai san me yancinsa ba. Ba mu ganewa, ba mu da fahimta. Duka waɗannan abubuwa da suke faruwa a cikinmu, tatfiful kaili, tauye ma'auni. In ka je duk abin da ake aunawa, duk abin da ka san ake aunawa, mun lalata shi. Bari mu buga muku misali. Duk abin da ka san ana auna shi, ka je ka duba yana cika, baya cika. Tun daga ruwan da ake sha, in omo ne baya cika, in sabulu ne za a gan shi da katon kwali amma cikinsa ƙarami. Idan kayan abinci ne haka, duk abin da ka sani an tauye shi, kuma komai an mai da shi ba quality. Leda, duba leda yanzu, misalin leda, leda bag, ka je ka sai leda yanzu baka isa ka sa leda bag ka yi amfani da ƙwaya ɗaya ba, sai dai ka ninka biyu ko uku. Masu kamfanin ledodin nan a cikin mu suke, yan uwanmu ne. An rage mai quality, kana sawa za ta fashi. Duk abin da ka sani mun lalata shi. Komi akwai mara kyau a cikin. Wasu sun ci gaba suna inganta rayuwarsu, mu kuma muna tozarta. Magani ba ka da garantin ka je kemis ka sai magani wani zai maka magani, babu shi. Ka yi ta shan magani, wani maganin ɗaya ake sha amma sai likita ce ma ka zuba guda huɗu. Wani ma da ya ga ciwon ya tsani ya ce takwas da safe, takwas da yamma. Magani ɗaya ka sha takwas da safe, takwas da yamma. Amma idan ka je ka siyo shi a wata ƙasa sai a ce ƙwaya ɗaya za ka sha, kana shan sama da ɗaya zai gigita ka. Mu ƙwaya takwas ake sha. Duk magungunan mu yawanci ba masu kyau ba ne. Duk wanda yake neman waraka ya samu waraka akan ciwon da yake damunsa, wallahi sai dai je nema maganin waje. Ba abin da ba a lalata ba. Ruwan allura akwai mara kyau, akwai mai kyau. Ka gaya min menene wanda ba a lalata ba. Algushi a cikin albarkar da aka kwashe mana a cikin mu'amalolinmu, duk da mu wa'azu ba. Ka ta neman kuɗi amma kuɗin ba albarka. Ka ta tara kuɗi, da ka shiga kasuwa a leda bag sai ka kashe 300,000. Leda bag, bakan leda bag, sai ka cinikin 300,000 ka fito. Wanda da 300,000 sai ka cika buɗin motan ka har kujerar baya. Duk ba mu gane ba. Ga rashin biyan buƙata, ha'inci, yaudara, cin amana, babu abin da ba ma yi. ‘Ya'yan amfanin gonarmu Allah ya cire musu albarka. Malam, da duk inda ka zaga zaga ɗinya a gari lokacinta ta cika gari. Ina take yanzu? Babu. Kanya za a ganta da, yanzu sai dai kana tafiya a ƙauye ka rinka gani kaɗan kaɗan ana fito da ita. Akwai 'ya'yan itatuwan da ba shuka su ake ba, ba ruwa ake ba su ba, haka kurin Allah yake ba da su a cikin daji, a yi ta cira ana amfanuwa da su. Yanzu duk sun daina yi. Sai ka ga kanya mace ba ta zama namiji. Ɗinya mace mai yin 'ya'ya rakatan, mutum kawai ya je da kwandonsa ya cika, ya zo ya kasa, ya yi ciniki, ya samu abin da zai ciyar da iyalinsa, mutane su taɓa. Yanzu babu, sai ya zama namiji, ya daina yi. Amfanin gona ya lalace, sun sayar mana da iri mara kyau. Yau lalacewar mu ta kai saboda rashin amfani da ilimi, daidai da iri da ake kawo mana iri iri, sai a kawo mana mataccen iri, irin da yake nan gaba zai illata ƙasar mu, zai illata wurin shukar, kuma zai illata gangar jikin mutum. Amma baka isa kai magana ba, kana yi za su kama ka. Dan wani abu mai amfani sun ɗauke mana shi. Yanzu duba dankali, dankalin Hausa misali nake buga muku. Akwai dankalin Hausa fari, akwai ja. Dan Allah ka je ka binciki masana su gaya maka amfanin jan dankali a jikin ɗan adam. Duk ciwon sugan nan da yake damun mutane yana magance shi, da larurori da suke damun, maganin da ke cikin jan dankali bila adadin. Amma wallahi malam, da wayo saboda rashin ilimin mu yanzu an janye irin jan dankali, za ka ci yawo ba za ka gan shi ba. Yanzu dankalin Hausa masu ake a cire shi a kawo na Bature, saboda na Hausa ya fi na Bature lafiya. Shi kuma na Bature sun yi wa irin allura, sun cuccusa masa abubuwa da zai cutar da gangan jikin ɗan adam. Masara wacce muke noma ta duk ana janye ta daga kasuwanni, ana kawo mana masarar ƙasar waje wanda aka sarrafa ta aka zuba mata magunguna, ita za a maida mana su iri mu rinka shukawa.
Geronmu wanda muka saba da shi ga ya tafi, an kawo mana wani. An kashe mu, rayuwarmu ba za mu taɓa noma ba sai da taki. An raba mu da kashin dabbobi da na awaki. Duk wanda ya zuba wa gonarsa taki wannan shekarar, baɗi in ya zo noma bai sa wannan takin da ininka wannan ba, bai zai samu amfani ba. Gonaki duk sun mutu. Shanunmu da awakinmu yanzu ba sa rayuwa sai da allura. Ku lura da kyau, duk wanda yake noman rago sai fa ya masa allura ya kiba. Harawar da kake bashi ba za su ya kiba ba. Ita kanta harawar sai da aka sa mata maganin bature ta girma. Kaza, mun daina cin kaza gargajiya ta gida sai ta bature. Ka ɗirka mata allura, a sati 3 ta zama katuwa, da ƙyar take tafiya har ta kasa tafiya a sati 3. Da haka chemical ɗin da aka zuba wa kazar, allurar da aka yi wa kazar, gubar da aka zuba wa kazar ba ta gama maturing a jikinta ba, ka saye ta ka dafa ka ci. Da haka a jikinka zai ci, sai ga mutum yana ta kumbura yana haɓaka kamar fulawa an sa mata yeast. Ciwuwuka, hawan jini, ciwon zuciya na ta kashe mu daga abincin cikan da muke ci ne. An canja mana komai. Da abin da ka sani namu na gargajiya ba ma iya amfanuwa da shi. Duka wannan masu iliminmu da masu tunaninmu da gwamnatocinmu shi su ya kamata su taimaka mana. Amma bayan wannan, asali shine mu ji tsoron Allah. Idan ba mu ji tsoron Allah ba, da abincin da muke ci za mu yi ta mutuwa. Ciwon sauro, malaria, tana ta kashe ɗan adam, amma mun kasa magance ta mun a nan. Amma akwai ƙasashen da zaka je za a iya rantse ma duk ƙasar ba sauro ko ɗaya. Su ya aka suka magance sauro? Mu me yasa a Najeriya ba magance sauro ba? Amma ana bi gida gida sai an baka allura polio gida gida, amma ba za su bi gida gida su raba maka maganin sauro da yake kashe ka ba. Amma sai a ce duk yaronka da yake ƙarami sai an masa allurar polio. An ɗauki yara 'yan mata shiga cikin gida gida suna rabawa. Me yasa ɗan Najeriya ba zai wannan tunanin ba? Polio ce ta dame mu ko malaria ce? Ka je asibitin Aminu Kano, je ka asibitin Murtala, je ka asibitin Nasarawa, je ka asibitin jihar ku, je ka asibitin garin ku, likitoci su baka lissafin adadin ɗan adam da ciwon malaria, ciwon sauro yake kashewa a kullum. Yanzu wannan shi muke buƙata a taimaka mana ko wancan? Ba mu fahimta, ba mu ganewa. Me zai karar da mu shi suke taimako da gangan ne. Feshi kawai, in jihar Kano ta ga dama, da feshi a cikin Kano kawai za a iya koran sauro. Za a iya kai mala, ana iya zuwa a gayyato wani sauran a kawo shi, in ya haɗu da wannan ga sauran amma baya iya cizo, ba zai iya cutar da kai ba. Wallahi tallahi, a cikin ƙasashen mu na Afirka wanda sun fi mu talauci, akwai inda za ka iya kwaɓe rigar ka ka kwana zigidir, babu sauran da zai cije ka, ba su da shi. Amma mu fa a'a. Waye za su yi mana wannan? Wayayyu cikin masu mulkinmu da 'yan siyasa, samari matasa, wanda za su tashi su yi ilimi su kuɓutar da wannan al'umma daga bala'in da ke ciki. Da haka ko muna yin addini, muna kan Allah ya ce, annabi ya ce, dole mu lura da zamani me yake gudana don mu sanya za mu kuɓutar da kanmu mu zama wayayyu. Akwai abin da talaka shi kadai bai isa yi ba, gwamnati ne za ta yi. Rayukan su mutu da ciwon sauro, hawan jini ya ta kashe mutane. In ciwon hawan jini ya kama ka, har ka mutu sai ka sha magani kullum. Kuma ka je ka tambayi likita ya maka illar shan maganin kullum, ya kashe ka a matsayinka namiji na namiji, ya mai da kai ba namiji ba, ya sabbaba maka wasu larurori. Kuma in baka sha ba sai a ce ai ka daina sha zaka mutu. Ciwon suga, duk wanda Allah ya jarabe shi maganin ciwon suga, kul ga tsadar magani, ga kuma kullum sai ka sha. Wannan wani magani ne baya warkarwa, kullum sai ka sha. Me yasa ba su yi maganin da zai warkar da shi ba a duniya? Me yasa namu na gargajiya da suke warkarwa an hana amfani da shi? Ba mu da wayewar da za mu yi amfani da shi, mun ƙi shi, mun ɗauki wancan mun ce shi ne zai mana. Wancan ilimi ne, wannan ma ilimi ne, amma mun fi yadda da wannan ilimin, mun ƙi mu yadda da wancan ilimin wanda iyayenmu da kakanni da suka rayu da shi suka rayu. Abubuwa dai ga sunan bila adadin barkace na fashal na feluwa da muke samu a cikin rayuwarmu. Allah ganar da mu. Sabon Allah shine yake ja mana duk wani tarkace da masifa. Shi yasa Abul Aliya yake cewa duk wanda ya saba wa Allah a bayan ƙasa, faqad afsada fiha, yayi fasadi a cikin ƙasa. Gyaruwar ƙasa tana da alaƙa da gyaruwar zukatan mutane. Gyaruwar sama Tana da alaƙa da yi wa Allah da'a da muke yi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi sahihi cewa yi haddi ɗaya da za ku yi, haddi guda ɗaya da za ku yi, shi ya fi muku alheri akan a yi muku ruwan sama na shekara 40. Saboda idan an tsaye da haddi, to in kaffa nasu anil ma'asi, mutane za su daina yin sabo barkace, za su daina yi. Aikata sabo ɗin nan sababi ne na mahkil barakati, kwashe albarka, wantisharil waba'i wal balaya, da yaduwar annoba da bala'i. Yanzu dan Najeriya sai an maka sharhin bayani akan yaduwar annoba. Dan Najeriya yanzu kana buƙatar sai an maka sharhi da bayani akan yaduwar bala'i. Me ya faru? Tun da muka rungumi saɓon Allah, muka ce shi za mu yi, shi muka yarda da shi, to dole mu ga bala'i. A gidanka fa baka iya hana saɓon Allah, alaji. A gidanka, matanka da 'ya'yanka baka iya hana saɓa wa Allah. To ya za mu iya hana saɓon Allah a bakin titi? A kasuwarka, a shagonka ana barna, ana fasadi, sai ka ce al'amura sun lalace. Inda kake da mulki, ka saki mulkin, ba za ka iya yi ba, kuma Allah sai ya tambaye ka akai. Da haka wannan ko ruwan sama ya zuba, in dai kana sabon Allah, sai Allah ya kwashe albarkar cikin ruwan sama. Shine ma'anar hadisin. Ya zo a cikin hadisi, fajiri guda ɗaya idan ya faɗi ya mutu, mai sabon Allah, mai barna, mabarnaci, ɗan ta'adi, idan ya faɗi ya mutu, to bayi suna samun hutu, bishiyoyi suna samun hutu, dabbobi suna samun hutu da mutuwarsa. Ku sani cewa zunubi yana daga cikin manya-manyan abubuwa da suke hana saukar ruwan sama da rahama da jin kai, sannan kuma kwashe albarka a bayan ƙasa, kwashe albarka a cikin asimar 'ya'yan itatuwa da muka yi bayani da ƙwayayyaki na abinci. Wannan yana da sababi akan rungumar sabon Allah da mutane suka yi. Yaya za ku ji daɗi wajen samun abin da kuke so, alhali kun doge, kun dage sai kun saba wa Allah? Kuna yin jinaya, ku kashe wanda kuka ga dama, ku zubar da jini da kuka dama, yawo da makami a fili a fili. Ƙasa mai hukuma, ƙasa mai soja, ƙasa mai ɗan sanda, ƙasa mai kaza. Yanzu mutum zai iya rataye bindiga, shi ba soja ba ko ba ɗan sanda ba, a jikin mashin ɗinsa ya yawo, sai dai a ce ka gan shi, ka gan shi, ba wanda zai mai magana. In ɗan daba ya tashi faɗa, zai iya cire duk makaman da ya ga dama, da barandami da adda da kibiya da mashi da ɗan bida. A tituna ake yawo da su, su daki wanda suka ga dama, su kashe wanda suka ga dama, su huda cikin wanda suka ga dama, saboda ba a tsaye da haddi. A hadisi ya ce haddi ɗaya da za ku yi shi ya fi alheri akan a muku ruwan sama shekara 40. A garin nan aka samu yara suka kashe mutum bakwai a gida ɗaya, aka kashe mai gida, aka kashe uwar gidan, aka kashe 'ya'yansu gida kaza. Yau fa mutanen nan suna nan a ajiye da abincinsu na rana da na dare da na yamma. Kuma daman malamai sun faɗa ba abin da za a musu. Duk wanda ya kashe ka, ya kashe banza, ya kashe iska, saboda ba a tsayar da haddi. Wani ya kashe ubansa ba a mai komai ba, ya kashe uwarsa ba a mai komai ba. Mata nawa a Najeriya suka kashe mazajensu ba a musu komai ba? Da haka duk wanda ya kashe wani, tsarin hukumar ba sa ɗaukan haddi. Kuma mu shari'a ta ce a yi haddi. Haka za su yi ta yaudarar mutane, a yi ta yaɗawa, gwamna ya je, kwamishina ya je, malamin addini ya je, duka. Sai ka ga wanda ya kisan kan, wa yake goyon bayansa, waye a bayansa, me zai hana a ɗauki haddi da mataki a kansa? Ko da dalilai sun tabbata, haka za su yi ta ajiye, su yi ta ciyar da shi abincin gwamnati, har sai kun manta. Bayan shekaru sai ka ji an ce ai wani gwamna ya zo ya yafe musu gaba ɗaya, ya fito yana yawo. Yaushe ƙasar nan za ta samu kwanciyar hankali da nutsuwa? Dan ta'adda ya ta'addanci, ya kashe mutane bila adadin, kuma ya fito yana yawo a titi, har ma ya shiga gidan rediyo. Kai, yau a ƙasar nan akwai waɗanda billahi azimu suna da manya-manyan mukamai a waccan babban garin, mabarnata ne, 'yan ta'adda ne. Kowa ya san barnarsu, sun yi sata, sun gama, sun taimaka an kakkashe mutane. Yanzu kuma da jiniya ake musu da baƙaƙen motoci, su suke da ofisoshin, ba a tsoron kowa, ba a tunanin kowa. Yanzu yanzu nan idan kai ta'adi, kai barna, in ka ga an ɗauki mataki a kanka, to baka kai kowa, kai wanda bai kai kowa ma ba lallai a ɗauka ba. Shi yasa za su yi ta magana, ba sa so abin ya faru, zai ci gaba da faruwa saboda ba a ɗaukan mataki, ba a bin doka. Allah kare mu da karewarsa. Yaya za ku yi ku samu ruwan sama mai albarka kuna tsaye akan algushi?
Kuna ha'inci a kasuwancinku, maƙoci yana cutar maƙoci, mata tana cutar miji, miji yana cutar mata, ɗa yana neman ya kashe uba ko ya karya uba. Cin amana ya yi yawa. Ka matso da mutum yana rana, ka kawo shi inuwa, shi kuma ya ƙoƙari ya angiza ka rana. Abin da yake faruwa kenan. Sai wanda Allah ya kuɓutar. Duk wanda ka jawo shi kusa kace zo ka amfana, in ba ka yi da gaske ba, shine babban abokin gabanka na farko. Wannan wace irin al'umma ce? Wannan wace irin rayuwa ce? Ka kasa ganewa za ka taimake shi ya taimake ka gobe. Waye za ka matso da shi kusa ya rufa ma asiri bayan ka mutu? Waye ne yau in ka jawo shi kusa ya amfana da kai zai kula maka da 'ya'yanka bayan ka mutu? Waye wannan? Abu ya yi wahala, rayuwa ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya kasuwancin ku zai yi albarka kuna mu'amala da riba? Mutane duk sun zuba kuɗaɗensu a bankunan riba. An daina maganar riba, an daina tunanin sharrin riba, an daina tunanin bala'in riba. Riba da Allah ya ce ya tsine wa mai cinta, ya tsine mai rubutu, ya tsine wa ɗan dakonta, ya tsine wa komai da ka sani na riba an tsine. Amma gaba ɗaya mu'amalolin mu akan riba take. Ya za mu yi mu samu albarka a kasuwancin mu? Yaya kuɗin mu za su samu alheri? Muna mu'amaloli da riba, muna mu'amaloli da algushi. Caca ta yi yawa a cikin gidajenmu. A wayarka sai kai caca. Yanzu abin da ke faruwa, mun yi huɗu ba akan wannan. Mutum yana zaune baya zuwa kasuwa, baya da gona, baya da sana'a, yana zaune kawai sai ya zama babban mai kuɗi, yana ta sayan gidaje a unguwa, yana ta sayan gidaje a birane. Ka san me? Caca. Yanzu caca ake, sai ka shiga caca a dare ɗaya mana sai ka ci naira miliyan 500. Kullum akawun nan ba za ka tura su ba su ganka ba, kai ba ka gan su ba. Caca. Ya manta da ayar da ta hana caca. Yara matasa caca, 'yan mata caca, 'yan boko caca, 'yan jami'o'i caca. Wani ya ce duk yaran 'yan kudu matasa sun yi kuɗi, mu 'yan arewa muna cikin talauci, ga hanyoyin samun kuɗi na zamani a wayarka, duk caca ce. Wai 'yan kudu sun yi kuɗi, sun samu kuɗi, da haka 'yan arewa ƙauyawa ne. Wai lacca ake yi wa samari matasa su rinka yin caca ta cikin waya. Kati in ka zo siya sai an kama tallan caca. Bankunan da muke mu'amala da su yau ta waya, waɗannan bankunan sai a ga ana kama caca da ƙararrawa, shiga shiga, kana dannawa ka zama ɗan caca. A ci kuɗinka ko ka ci kuɗinsu. An manta Allah ya ce, an manta annabi ya ce. Yaya za ku samu albarka cikin abin aljihunku? Yaya Allah zai albarkace ku a cikin dukiyarku? Yaya za ku amfana da rayuwarku alhalin kun rungumi caca? Idan ka zo maganar wannan zakka, nawa ne suke biyan zakka cikin attajiranmu masu kuɗin mu? Mutum nawa ne? Inda suna bayarwa duka, ai da an rage talauci, da mutanen unguwarsa sun sani, da danginsa sun sani. Wallahi akwai wanda kwata-kwata baya ba da zakka, baya son ma a yi masa maganar zakka, kuma Allah ya jarabe shi ya ta tara mai dukiya. Da haka duk wanda ya zo yake ba da zakka, dariya ma yake masa, gani yake bai da wayo. Da haka duk wannan yana cikin bala'i da masifa da mutane suke haɗuwa da shi, suna rayuwa marar daɗi, amma ba su gane ba. Muna ta mutuwa asibiti, ana ta kai mu, amma ba mu gane ba. Ana ta kiran mu mu zo mu taimaka, mu yi abin da zai kuɓutar da mu, amma rayuwa ta gagara. Tauye mudu mun yi magana a kansa, ƙarya da ha'inci da algushi, duk waɗannan cikin mu'amalolinmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya barranta ga dukkan masu algushi, annabi ya barranta ga dukkan maƙaryaci a cikin mu'amalarsa. Ba ku sani ba cewa waɗannan abubuwa ƙazanta da ake faɗa abubuwa ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani an halakar da al'ummomi waɗanda suka gabace mu. Ba ku san ba mutanen Annabi Shu'aibu, kun san me Allah ya halakar da su? Wallahi akan tauye mudu. Mu yanzu ba ma tauye mudu. Akwai wanda ko mutanen Annabi Shu'aibu su kai mu tauye mudu ba. Mai injin nika ba zai zo kafa injin nika, ka kawo masara sai ya huda gindin injin nikan, kar rabi yana fita gaba, rabi yana fita a ƙasa. Shi kuma ribarsa sai ya gama niƙa da yamma, 'yan kasuwar da wano ko 'yan kasuwar kaza masu sayan gari sai a zo sai a zuba masa. Idan ka je aka maka surfe, dusa tasa a dole doka kawai ka biya kuɗin surfe kuma ya ƙwace maka dusa. Idan ka bashi niƙa, rabin gari nasa, rabin gari naka. Wai da haka ake neman kuɗi a ci abinci. Za ga mutum yana ta sana'ar niƙa, ya shekara 30 yana niƙa, haka haka zai mutu da ƙuran niƙa, ba albarka. Mace fa mai injin barkaɗe a gida fa Sai ta fasa injin markaɗen ta ƙasa, a ƙi a ɗaure notin saboda yana ɗan ɗiga yana ɗaga. Idan ya aka gama sai ta ƙuƙƙulla shi tana sayarwa naira 50 50, naira 100 100. Da haka muke rayuwa. Yaudara, cin amana, ha'inci a cikin ƙananan sana'o'inmu, kuma muna kallo babu gwamnatin da za ta hana, ballantana Hizba kan Allah jikanta, wa yake labarinta? Da haka mu kiyaye ya koyan uwana don mu zauna lafiya a rayuwarmu. Ayoyi da yawa cikin Alkur'ani Allah ya yi ta kira mutanen Madiyana, wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Bayan ya kira su zuwa ga tauhidi, ya qaumi abudullah ma lakum min ilahin ghairu wa qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, sai ce fa'uful kaila wal mizana, ku cika sikeli da ma'auni ya ku mutane na, wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum, ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Malaman tafsiri suka ce mutanen Annabi Shu'aibu kazantar su ta yi yawa, ga tauye mudu, ga fashi da makami, ga zina. Duk Annabi Shu'aibu Allah ya jarabi mutanensa su tauye mudu, su yi zina, su fashi da makami, su tsara hanya, suna cikin manya-manyan 'yan fashin farko. To mu yanzu a ce wani al'umman menene ba ma yi? Mun tauye mudu, an yi zinan, an kuma tsare hanya. Mai sallah zai tsare hanya ya kashe mutane, ya harbe, kuma a za ta yi ya yi kadika mace sala, ana kashe mutane ana Allahu akbar. Ka duba yaudara malam, ka duba yadda ake wasa da hankulan mu. Turawa sun hada mu fada, Turawa sun shirya mana bala'i da masifa. An ba wasu kuɗi a cikin mu, an ɗora su akan kwangila. Haka kurin ka je ƙauye ka tarar da mutane ko birni kana harba mutane kana Allahu akbar, saboda a nuna a duniya cewa wannan sallar da kuke yi, wannan masallacin da kuke zuwa, wannan Allahu akbar da kuke yi guba ce a cikin al'umma, wata da'awa ce ake ƙoƙarin yadawa. A shuka mana masharranta a cikinmu suna fada da sunnar Annabi, a biya su kuɗi, a ɗauki kwangilarsu, a ja su gefe, a ce ku je ku yi ta yi don a haɗa mu faɗa da junanmu gaba ɗaya. Sun ki su bar mu mu haɗa kawukanmu. Duk inda suka ga kanmu ya haɗu sai an ware mu, sai an raba kawukanmu, sai an sa mun yi faɗa da junanmu, saboda ba a cin nasara akan wata al'umma sai an raba kanta. Mun ki mu raba kawo kada ka haɗa kawukanmu. A addinin Musulunci malaman addini an hana su haɗa kawukansu, 'yan kasuwa an hana su haɗa kawukansu, 'yan siyasa kawukansu ya ƙi haɗuwa, suna ƙoƙarin haɗawa amma dole wani sai ya ɓangare. In matasa ne, yanzu a Najeriya arewa akwai ƙungiyar matasa masu kishi. Da aka ga akwai ƙungiyar matasa sai aka ta ƙirƙiran yanzu ƙungiyar matasa sun fi 100. Wancan matasa, saboda an gane cewa matasa suke son gyara, to an muku kishiyoyi ba ku farga ba. Wannan ƙungiya ce ta matasa, wannan ma ta matasa, amma fa kowa da uban gidansa Abuja. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sun gama da mu, ba za su bar mu ci nasara ba, saboda ba mu aiki da ilimi, ba mu aiki da haƙuri, ba mu aiki da jin kai. Da haka mafi muni shine aikata zunubi da sabon Allah. Da ƙarshe mutanen da Allah ya halakar da su. A wata ayar Allah tabaraka ta'ala ya sake gaya musu shi Annabi Shu'aib, wa ila Madyana akhahum Shu'aiba. Ita ma ayar haka ta zo, ya ce qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru wa la tanqusul mikyala wal mizan inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit. Ya sake cewa ya qaumi awful mikyala wal mizan bil qist wa la tabkhasu an-nas ashya'ahum. Wannan duk akan zunubi ɗaya na tauye mudu Allah tabaraka ta halakar da al'umma mai zaman kanta. Da haka ya koyan uwana, ya kamata mu faɗaka, mu gane cewa sabon Allah yana da illa. Daga cikin illolin sabon Allah yana sa raunin zuciya, ka kasa girmama Allah. Duk mai sabon Allah baya ganin girman Allah a zuciyarsa, ko yayi yayi ya ga girman Allah ba zai gan shi ba, saboda sabon ya hana ka girman Allah. Sabon Allah yana hana zuciyarka ta kulla alaka da mahaliccinka tabaraka wa ta'ala. Sabon Allah yana hana ka tunanin lahira. Sabon Allah yana hana ka tsoron lahira. Sabon Allah yana hana ka kai aiki don lahira. Sabon Allah yana ɗauke ni'imar Allah a kanka. Sabon Allah yana saukar da fushin Allah a kanka. Ali bin Abi Talib yake cewa ma nazala bala'un illa bi dhanbin. Babu wani bala'i da Allah ya saukar da shi a bayan ƙasa sai da zunubi da mutane suke aikatawa. Wala rufi'a bala'un illa bi tauba. Bala'i a cikin mutane ba sai in mutane sun tuba. Da haka mutane ku tuba, ku koma zuwa ga Allah, ku riƙi Allah. Daga cikin hukuma da ainihin Allah yake jarabar mai sabon Allah shine zubar da mutuncin kanka. Mutane ba za su ganka da mutunci ba, Allah ba zai ganka da mutunci ba, shari'a ba za ta ganka da mutunci ba. Duk inda mutum yake, in ya rungumi sabon Allah, to mutuncinsa tun daga gidansa yake zubewa. Gashi nan komun koyaya mutum yake, komun babbar rigarsa, komun matsayinsa, sai ga duk an rena shi saboda ya rena Allah.
To ya Allah zai bar maka girma bayan ka rena Ubangiji tabaraka wa ta'ala? Ya ku yan uwana, daga ƙarshe zan rufe mana da wa'azin da Abdullahi dan Mas'ud yayi, yace mafi girman, mafi ɗaukakan zance shine ambaton Allah, mafi girman kissa shine kissa Alqur'ani, mafi alkhairin al'amura ƙarshen ka tayi kyau, mafi alherin al'amura ƙarshen ka tayi kyau, mafi sharrin al'amari bid'a a cikin addini, yada abinda Annabi bai zo da shi ba a tallata shi sama da abinda sunnar ta zo da shi. Duk abin da yake na kaɗan ya isan maka shine ya fi maka da a baka alheri da zai rudar da kai. Wa ma qalla wa kafa khairun mimma kasura wa alha. A dan baka kaɗan ka wadatu da shi, shi yafi a tara maka mai yawa alheri ya halakar da kai, ya tabar da kai. Rai ɗaya da zaka kubutar, jagorancin mutum ɗaya da zaka yi, shi yafi maka alheri da a baka shugabancin da baka iya ba. Wanda yau da yawa daga cikin shugabanninmu suna fitowa neman kujera amma ba su iya ba ko ba su cancanta ba, amma lalacewa sai ta sa dole su za a zaɓa, amma ba su iya ba. Wallahi tallahi akwai wanda gidansa baya iya sarrafa shi, na rantse da Allah. Wallahi akwai wanda da danginsa da yan uwansa wallahi kin sai suke yi, suna gaba da shi, amma wallahi an zaɓe shi matsayin kujera kaza. Ba sa iya controlling gidansu da 'ya'yansu wallahi, amma za a ba su controlling jiha, a ba su controlling sanata, a ba su ɗan majalisa, a ba su kaza. Me yasa? Kamata kunu yi wallahi alaikum, kamar yadda kuke haka ake ɗora muku shugabanninku. Ibn Mas'ud ke ne ya tsoratar da mu, kayi abu kaɗan shi ya fi maka alkhairi da ainihin abin da za a baka ba za ka iya ainihin wato imaratin la tusiha, shugabancin da ba za ka iya ba. Sharrul ma'azira, mafi sharrin hanzari da dan adam zai bayar shine hanzarin da zaka bayar lokacin da ka zo mutuwa. Wa sharrun nadama, mafi sharrin nadama nadamatu yawmul qiyamati, yin nadama ranar tashi alqiyama. Mafi sharrin bata ad-dalalatu ba'da al-huda, bata bayan shari'a. Mafi alherin wadata wadatar zuci. Mafi albarkar guzuri shine tsoron Allah. Duk abin da yake mafi alkhairin da za a sa wa bawa a zuciya shine yaqini. Duk wanda bai da yaqini ba zai shiga aljanna ba. A sa maka kin kafirci. Mafi sharrin makanta makantar zuciya. Giya jima'u sharri. Duk al'ummar da take shan giya, duk al'ummar da take mu'amala da giya, an hada mata dukkan alkhairi. Yau a garin nan musulmi nawa suke da gidaje sun bayar wa 'yan giya suna haya? Shi baya shan giya, yana nan cikin gari, ba mamaki yana tsawon gaba ko tsawon baya, amma gidajensa gidan karuwai ne da gidan 'yan giya. Ko a Kano ko a wani gari, shi abin da ya dame shi a turo masa kuɗin haya, ya ci abinci, ya hau mota mai tsada, ya je umra, ya labbaik Allahumma labbaik. Shine kawai abin da ya dame shi. Ya kama Darut Tauhid, ya kama Ɗaiba, ya kama kaza, ya kama kaza, amma hanyar neman kuɗinsa ba shine a gabansa ba. Da ka mai magana akan neman halal sai ya ƙi ka, baya son sauraron ka. Mafi sharrin masifar rayuwa, Allah ya jarabi mutum da hauka, hauka ta bata. Kukan mutuwa kuka ne na jahiliya. Daga cikin mutane akwai wanda baya zuwa sallar juma'a sai lokacin da ya ga dama. Wa minan nasi man la ya'ti al-jum'ata illa dubura. Mai zaɓe zuwa sallar juma'a bai damu da ita ba, duk da girmanta da matsayinta. Yace daga cikin sharrin mutane su ne wanda ba sa ambatan Allah, inji Ibn Mas'ud. Daga cikin mu akwai wanda baya kiran Allah illa hajara. Mafi girman zunubi ƙarya, zagin dan uwanka musulmi fasikanci, kashe dan uwanka kafirci, wa qitaluhu kufr. Duk wanda ya kame daga haram, Allah ya yi alƙawari sai ya kame shi. Duk wanda ya haƙuri bai ci haram ba, Allah zai kawo mai na halal. Ya yi haƙuri, ka jira kawai, Allah zai kawo maka na halal. Duk wanda ya haɗe ya fushi, Allah zai ba shi lada. Duk wanda ya yafe wani, Allah zai yafe masa. Duk wanda ya haƙuri akan masifa, Allah zai zo masa da alkhairi bayan masifa. Mafi sharrin nema shine neman abinci ta hanyar riba, neman abinci ta hanyar haram. Duk wanda yake mu'amala da abinci na haram ya sani, kullu lahmin nabata bil harami fannaru aula bihi. Duk tsokar da ta ginu akan haram, wuta ta fi cancanta ta cinye wannan tsokar, in ji Abdullahi ibn Mas'ud. Haka manzon Allah kuma ya faɗa. Mafi sharrin abinci, mutum ya je ya ci wani abu ya ci dukiyar maraya. Duk wanda ya mai da dukiyar maraya abincinsa, ya yi asara ya kuma taɓe. Wasa'idu man wu'ida bi ghairihi Mai rabo a cikin ku shine wanda ya wa'azu da waninsa, ya ga wani ya fada cikin masifa, shi ma ya wa'azu. Yan uwana, mu gyara halin mu, mu gyara ɗabi'un mu, mu kama Allah, sai Allah ya kawo mana taimako da agaji. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.